Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da YST ne. Aiki da tunani shine mutum, ko ka san yadda kake tunani haka ma al'amuranka suke wanzuwa? Idan a tunaninka ka ɗauka cewa kasala na damunka, to sai zuciyarka ta sadar da wannan saƙo cikin lungu da saƙo na gaɓɓan jikinka, don haka sai ka samu kanka cikin kasala. Idan kuma ka cika zuciyarka da sha'awar aikata abubuwa da yawa, sai ka zama mai kuzari wajen aikata waɗannan abubuwa. Misali, idan ka sa a ranka ka zama mai yawan bautawa Allah, to fa duk lokacin aikata wannan aiki idan ya yi, sai dukkan gaɓɓan jikinka su sadu da wannan saƙo, nan take sai ka ji kana son aikata wannan aiki. Kuma wani abun mamaki shine a duk lokacin da ka miƙa wuya ga Allah, za ka sami ƙarfin gwiwar aikata abubuwa fiye da yadda kake tsammani. Jiki kan samar da karsashi ne kawai idan har mutum ya zama mai matuƙar kulawa da kansa wajen ba shi dukkan hakkokinsa, waɗanda suka haɗa da cin abinci mai kyau, abinci mai gina jiki, da motsa jiki, da gujewa aikin da ya fi ƙarfinka, da samun hutu ta hanyar bacci da kuma keɓe kai. Idan ka zama mai kiyaye waɗannan abubuwa, na tabbata jikinka zai kasance cikin ƙoshin lafiya da nutsuwa, wanda hakan zai samar maka da karsashi da ƙarfi a jikinka. Saboda haka ka mai da hankali don ganin ka kawar da abubuwan da suke damunka domin samun karsashi da ƙarfin jiki. Idan kuma ka bari damuwa da tsoro da fargaba suka cika zuciyarka, to lallai za ka kasance ka rasa karsashi da kake da shi har waɗansu cututtuka su addabe ka. Shi wannan jiki da kake gani ɗan uwa yana neman taimakonka na gina kyakkyawan tunani don ka zama mai karsashi da samun ƙarfi a jikinka, wanda hakan zai ɗore har zuwa lokacin da shekarunka za su ja. Babu wani hali ko yawan shekaru da za su sanya mutum ya rasa kuzari ɗan uwa, domin akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin lafiyar mutum da yadda kake kula da ayyukan addininka. Kuma mu sani lafiyarmu tana tafiya ne yadda tunaninmu take tafiya. Idan ka tsaya kai da fata wajen ganin ka bi koyarwar addininka, to al'amuranka za su tafi daidai. Ko ka san cewa mutane da dama suna karaya sakamakon rashin sha'awar aikata komai da ƙin kulawa da abubuwa masu amfani? Sai dai kawai marasa amfani su riƙe su su kuma damu da su har ma su fifita su, wanda a ƙarshe sai ka ga suna cutar da su. Amma in ka kasance kana da sha'awa da kuma ganin cewa ka magance kasala ko rashin karsashi, to abu ne mai kyau shine ka zama kana kulawa da abubuwa masu amfani a rayuwa domin su ne a'ala. Mutum kan rasa karsashi ne kawai a lokacin da zuciyarsa ba za ta iya aikata komai ba ko ba ta da sha'awar aikata komai. Don haka ka mayar da hankalinka ga sha'awar aikata abubuwa masu amfani a rayuwanka. Kar ka kasance kullum kana tunanin abubuwa da ba su kamata ba kuma waɗanda ba za su amfane ka da komai ba. Ka mayar da hankalinka ga abubuwa masu amfani waɗanda za su baka karsashi da ƙwarin gwiwa don tunaninka ya zama mai amfani. Idan ka zama mai tsoron aikata abubuwa da za su amfane ka, to lallai za ka zama mai saurin ƙosawa da waɗansu abubuwa har ka zama ba ka da kataɓus a kansu. Don haka kada karaya ta sa ka zama mai ja da baya a cikin al'amuranka.